إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 10 ko tara ko tara ne ko 10 ne, muna 10 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Sunan Ibn Majah, sannan muna cikin littafin Kitabul Masajidi. Takwas ne yau? Eh, ba bakwai ba ne ko? Wai lokacin da duba wai na gani wai bakwai ne, na ga bakwai. Eh, takwas ne yau, kwana 2 ne tsakanin su ƙwarai kuwa. Yau takwas tabbas kuwa ga watan 5 shekara ta 2025. Ƙwarai bambancin su kwana 2 ne. Muna cikin littafin Sunan Ibn Majah, sannan muna cikin Kitabul Masajidi. Za mu tashi babi na 18, babu salatul isha'i wal fajri, babun sallar isha'i da alfajr fi jama'atin a jami'i. An gane me falalarsu. حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي حدثنا يحيى بن أبي كثير حدثني محمد بن إبراهيم التيمي حدثني عيسى بن طلحة حدثتني عائشة. عيسى بن طلحة شيني تابعين, ya ce sayyida Aisha ta zantar da ni, ta bani labari. Qala tace qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce law ya'lamu nasu, da mutane sun san ma fi salatul isha'i, abin da yake cikin sallar isha'i a jam'i na lada, wa salatul fajri, da sun san irin falala da ladan da yake cikin sallar ainihin asubahi a jami'i. Annabi ce la'atauhuma, wallahi da sun je musu, walau habawan koda da rarrabe, walau habawan koda da jan ciki. Malam, tafiya masallaci daga unguwarku ka taho kana mai jan ciki a dai ƙasar nan, ai ka san ko suminti ne lailayi akwai wahala, ko ka taho kana rarrabe. An gane yadda yara suke rarrabe, ni na ɗaukar ma'anar habawan habas sabiyu, sai ka ce ya habu, yaro yana rarrabe. An gane ko haba ya yi tafiya a kan cikinsa, tafiya a ciki fa, kana tafiya kana jin ciki, kana tafiya kana jin ciki, saboda muhimmancinsa ake gaya maka, saboda irin ladan. Idan da ka san ladan, ɓoye mana ake yi, da mun san ladan, malam ya ce da haka za mu takura. An gane ko mutum yau sha wahalar nan saboda irin romo da falalar da ya san zai samu. Amma ka gani sallar isha'i a jam'i da sallar asuba'i a jam'i, an ja hankalinmu ne an faɗi wannan falalar ne saboda suna da wahala, saboda daidai lokacin bacci ne sallar asuba'i. Ina fata an gane. Isha'i kuma dare yayi, an gane, sai munafukai ba sa samun damar yin wannan sallolin, ba sa yi, ba sa yi ko kaɗan malam. Daman ta zahar ta lasar haka ya cikin jama'a ne, an gane ko ana ganin su ana zirga-zirga, amma ta asubahi ba sa zuwa, ta isha'i ba sa zuwa. Isha'i dare yayi, asubahi da wani yanki na dare, sai sa suke da wahala, sai sa suke da falala. Bari mu fara ji wannan hadisi gangariya ne, ya inganta. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنبأنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة. شي ما ne isnadi ne gangariya domin muttafaqun alaihi ba, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Qala ya ce qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna afqala salati, kaji ba, mafi nauyin sallah alal munafiqina, ga munafiqai, sallar da tafi nauyi akan munafiqai ba sa yin ta, ita ce salatul isha'i, sallar isha'i a cikin jami'i, wa salatul fajri, da sallar alfajr. Kai mafi yawa a cikin gidan ma ba sa yi, saboda suna ganin ba a ganin sa. Ai abin da sa suke yin sallar azhar da lasar suna kasuwa ne cikin jama'a, amma isha'i ya zo dawo gida, an gane, asubahi yana cikin gida.
Ba sa iya yin ta, tana da nauyi ga munafikai. Kaga duk wanda kaga baya zuwa sallar asubahi a jami'i, sallar isha'i a jami'i, in ji an gane Abdullahi dan Mas'ud ya ce kunna mun kasance muna cewa mu'allamun, an gane mutum ne wanda yake munafuncin sa ma ya bayyana. Kaga mutum baya zuwa sallar asubahi a jami'i, sallar isha'i a jami'i, ya ce munafuncin sa ma ya bayyana. Domin ya ce mun waye gari mutane, mun yi karatun a nan ba nake, an gane ko yuhada bainar rijal, mutum ba shi da lafiya, a gaina da wasu ba shi da lafiya, amma ka ake ɗauko shi a kafaɗa, wannan ya riƙo wannan kafaɗar, wannan ya riƙo wannan kafaɗar, a je a daidaita shi cikin sauri saboda muhimmancin sallar jami'i. Da Allah ana ganewa dan kana ce shi munafiki ne wanda yana da uzuri. Daga cikin uzuri in ba yana lafiya ba zai iya zuwa sallar jami'i ba. Da na ce zan zo da su, sai ɗazu na tuna wallahi da zan zo karatun nan, ban fitar da karatun ba. Eh, ku bi da baki dai, Allah ya kaddara mana ya ƙara mana lafiya. Sati mai zuwa na ce zan rubuta mana wannan azara din wajen guda 10, amma wallahi sai ɗazu da zan ɗauko littafin na tuna. Ka gani sai na zauna na fitar mana da shi, sannan sai in zo mana da shi insha Allah. Mara lafiya ga yana da uzuri, amma ka ji a sabai da rashin lafiyar da za a ce an ɗauko mutum an man dokin waya, mara rashin lafiya ba zai iya zuwa masallaci ba, ba zai iya tafiya ba, ya halatta yi zaman sa gida ya sallarsa, amma ka ji ɗauko shi ake a kawo shi sau dan kada ce munafiki ne, saboda sanin muhimmancin jami'i da suka yi. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا إسماعيل بن عياش عن عمارة بن غزية عن أنس بن مالك. Wannan isnadin akwai inkidayi. Umarata bin Ghaziyya ta tabi'i ne tabbas, amma an ce an Anas bin Malik bai kuma ka bai ga Anas dan Malik ba, bai gan shi ba, saboda akwai inkidayi. An gane, sai dai ma'anar karatun hadisin ya inganta ba tare da wani nau'i ba. La tafutu rak'atul ula min salatil isha'i, iya nan din bai inganta ba, amma shauran batun da sun inganta. Dan haka wannan hadisi za mu iya ce mar ainihin wato da'ifun sanadi kuma sahihul matani. Matanin ya inganta amma banda wancan kalmar. Ana Umar bin al-Khattabi, daga Umar dan Khattab, an annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yaqulu, ya ce annabi ya kasance yana cewa man salla fi masjidin, wanda duk ya salla a masallaci jama'ata, amma fa jami'i je yi 40 lailatan, ya samu kwana 40 duk jami'in nan da shi ake yi. To iya nan din ne ya inganta. La tafutuhu ar-rak'atul ula min salatil isha'i. An gane, sallah raka'a ta farko ba ta tsere ma a sallar isha'i. Iya nan din bai inganta ba. Menene ya inganta? A ce duk sallolin nan ba wai sai sallar isha'i ba. An gane, ba sai sallar isha'i ba, duk sallolin nan baya yarda raka'a farko ta tsere masa. Har ya kwana 40 yana sallah a cikin jami'i, kwana 40 babu wata raka da ta taba tsere masa. Kataballahu lahu biha itiqan minan nari, Allah zai yanta shi daga wutar jahannama. A wata ruwaya cewa in kataballahu lahu bara'atun, Allah zai rubuta maka kuɓuta minan nifaqi, daga munafunci. Wadaka an gane matanin hadisin ya inganta. A ce ɗai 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 ɗai, an gane da kyau, kwana 40 duk sallar da ake ba wai sallar isha'i ba, an gane haka ita fi kulawa. Duk sallolin nan guda biyar a cikin jami'i yake yi, ba wata sallah da kabbara harama take tsere masa. Sabon annabi idan aka samu mutum ya makara an ta da kabbara harama, ana ta da kabbara harama, kaga ba raka ce ta tsere man ba, kabbara harama ce ta tsere mar ko, to an ce duk wanda ya gama da shi sai ya majaje. Wani ne majaje? An ce yau ka rasa kabbara harama ba ka riske ta ba, saboda sun damu da addini, addinin su sai ne wani zaka gane majaje bala'i ne, wani asara kai. Wannan bala'in na kabbara harama da ba a samu ba ka samu ba ya linka kai asarar duke ka gaba ɗaya wallahi. Amma mu asarar duke shi muka da mana shi, ba maganin asarar da muke samu na wani abu a addini. Kabbara wallahi hadisi na targhib wa tarhib. Idan sabon annabi wani ya rasa kabbara, jaji ake zuwa daga unguwa unguwa an nema jaji. Yau mun ji labarin kabbara harama baka samu ba, Allah ya kiyaye gaba. Ba shi ne jajen ba, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba. Haka ba ake mai jaji. Akwai mutumin da ya ce yau shekara ta 40, an gane ko, kabbara harama ba taɓa tsere mun ba a duk sallolin nan. Na manta sunan sahabu. Ya ce shekara 40 An gane, kabbara harama ba ta taɓa tsere mun ba, ba wai raka'a ɗaya ba, ba sallar ba da ya yi ƙasa wannan ya yi wannan bai ba, abin da ya dama. Wannan jami'in ya je a jami'i, wancan sallar ko shi kaɗai ya yi ba, wannan jami'in ya yi ba abin da baƙin ciki suke, suna ganin sun shiga bala'i, sun shiga masifa. A cewa kabbara harama ta tsere mu, ba raka'ar ba, ba jami'in ba. Dan Allah bai ba, saboda muhimmancin abin da suka sani. Wannan hadisi idan ka cire la ta foto rakatul ula min salatul isha'i, an gane, sai ka ce ya inganta, sai ka zaɓe nan ne Ibn Majah ne kare da wannan ruwaya, amma duk shauran ayyuma ca suka yi kawai, an gane, 40 lailatan, to kataballahu lahu biha itiqan minan nari. Inda zai kwana 40 yana sallah a masallaci, kalma a masallaci kaga ai jama'a ta kenan, a jami'i kenan, an gane da kyau ko? To in Allah ya yarda, Allah zai kuɓutar da shi daga shiga wutar jahannama, kuma daga nan, an gane, na faɗa ma Allah ya tsayar da shi daga ce mashi munafiki ne. Ba wani munafunci da ainihin zai zubo zuciyarsa ya laɓaɓo, ya zo zuciyarsa ya tashi da munafunci. Allah ya tsare mu. Mana ya gama ma da falalar sallar asbahi da sallar isha'i a jami'i, saboda su waɗannan suna da wani falala na musamman fiye da shauran ne. Dan Allah ana ganewa, eh, sun fi shauran ne su yi sa. Babu luzumil masajidi, babu lazamtar masallaci, wanti zari salati, da sauraron sallah. Kullum yana masallaci, ba inda zai shi na masallaci, yana ta karatun alkur'ani, yana ta zikiri, ba inda yake zuwa malam, kullum yana masallaci. Da yayi sallar azhar yana zaune a masallaci, da shi zai lasar, yana zaune a masallaci, da shi zai mai magariba, yana zaune a masallaci, da shi zai isha'i. In ba ka da wani inda za ka malam, ka lazamci masallaci. Wannan ina da falala na musamman malam. Wanti zaru salati, da sauraron sallah bayan sallah, shine an gama sallah azhar ka zauna ka saurari la'asar, kana masallacin, ba inda zaka je, kai ko so ɗaya ne kai a sati, amma ba kullum ba kake yi malam, saboda yana rugurguzo na zunubi. Intizaru salati ba da salati yana rugurguzo na zunubi, yana cikin abubuwan da suke kafara. Na zo da hadisin a nan, mun karanta shi ma ko mun karanta shi a nan malam, cewa salasu salasu ko abubuwa guda uku kafara suke yi, abubuwa guda uku suna ɗaga darajar mumini. In mumini yana aikata waɗannan abubuwa, ɗaga darajar sa suke a wajen Allah. Su kuma waɗannan abubuwa guda uku, in dai mutum yana yi, suna yi mun rugurguzo na zunubi. Daga ciki akwai intizarar salatu ba da salatu. An yi a nan ko shine sauraron sallah bayan sallah. An yi sallar magariba, ka zauna har zuwa isha'i. Yanzu muna ciki dan mu ma yanzu muna karatu, sauraron isha'i muke yi, mun shiga cikin wannan falalar yanzu. To ko a sati ka yi sau ɗaya mana, in ba kullum kake ba. Shi za mu faɗa ma falalar. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة، دقى أبي هريرة قال يتي قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: إن أحدكم، حقيقة ɗayanku، إذا دخل المسجد، إن يشيغ masallaci، fi kana fi salatin, to fa yana cikin sallah inda ya shiga masallacin nan. Ma kanat salatu tahbisuhu, mutakar sallar ce ta tsare shi yana sauraron wata sallar ta zo. Ya shiga masallaci, an yi magariba, sai ya saurara yana jiran me, an gane, isha'i ta yi. In dai sallar yake sauraro, annabi ya ce yana cikin ana rubuta man ladan sallah. Amma zaman da yake zama yake, wani zai zo kama kuɗi a masallaci, sai ya alƙawari da wani ka samu a masallaci, ina jiran ka a wannan da babu an ce ma kana ta salatu ya mutu ba. Me ya tsare shi? Sallah ya tsare shi. A sauraro yake, za su yi mitin, sauraron wani yake a nan wajen, ya ce zai same shi a dufa. Ba wannan ba, ba wannan falalar. To mutukar yana sauraron wata sallar, to Allah zai ta rubuta man ladan yana yin sallah. Ba tashi yana ta sallar ba, amma ana rubuta man ladan yana ta yin sallah, yana ta yin sallah. Da Allah jama'a ku ji falalar. Ga falala ta biyu: wal mala'ikatu, mala'iku, yusalluna, suna ta yin salati, ala ahadikum, ga ɗayanku, ma dama fi majalisihi allazi salla fihi, mutakar yana mazaunin da ya salla a wajen. Kaji falala ta biyu, ana rubuta man ladan yana yin sallah, sannan ga mala'iku za su yi tar ainihin yi ma addu'a, za su yi taimar addu'a mutukar yana wannan wajen. Bari ka ji irin nau'in addu'ar da suke mara, shine ma'anar salatin. Ya ƙuluna, za su ringa cewa: Allahumma ghafir lahu, Aikin su kenan har a tada sallar isha'i. Allahumma arhamhu, Allah kai man rahama. Allahumma tub alaihi, Allah ka karɓi tubansa. Mala'iku kuma da su karɓi ce dan ba sa sabo. Wannan mala'ikun suna cikin mala'ikun da Allah yau ma mun yi karatun nan daga cikin waza'ib, aikace aikace da Allah ya ware mala'iku suna yi, akwai wanda ya ware su kullum masallatai suke zuwa. Matuƙar ka zauna kana jiran wata sallah, to za su yi ta nema ma gafara malam yuhdith fihi, matuƙar alwalarka ba ta warware ba. Shine sharadi. Kana zaune nan alwalarka ba ta warware ba, tana warwarewa za su daina. Malamai suka ce in ka tashi ka je kai alwala ka dawo ka ci gaba da zama, za su ci gaba da za su ci gaba da yi. Wannan falalan ba za ta yanke ba. Malam yuzi fihi da sharadi, matuƙar baka cutar da wani a cikin masallacin ba. Kana zaune kana sauraron wata sallar, an gane da kyau ko? Amma ashe kana zaune ne ma da so kake ka sace wani waya. Wani ya zo ka falli kafarsa ya bani, ba ka cutar ba. An gane? Matuƙar ka tana cutar da shi za su daina sai mama wannan gafara. Kana alwalarka tana warwarewa, shine malamin yuhdith hadasi ake nufi. Alwalarka tana warwarewa shine ta hanyar tusa da shauransu, sun daina. Amma matuƙar ba kai hadasi ba, baka cutar da wani a masallacin ba, an gane, har lokacin wata sallar ya zo su nema wannan addu'ar, shine salatin da suke ma. Suna Allahumma ghafir lahu, Allah ya gafarta masa. Allahumma arhamhu, Allah ya mar rahama. Allahumma tub alaihi, Allah ya karɓi tubansa. Jama'a dan Allah ku yasa nace ma ko a sati ka samu wannan falala, ko a sati a ce so ɗaya ka samu wannan falala, in kullum ma baka samu kayi ba. An gane? A kullum da wuri mana kana ka so ka da wuri ko kana daga aikin ina za ka mana kai ka zauna bakin hanya ita surutu, ana ta zancen hira da tsurku. Tafiyar ka masallacin magariba mana kai zaman ka sai isha'i, kullum sai ka samu wannan falala daga magariba zuwa isha'i kare ma kana yi. Allah ana ganewa. Haddasana, wannan hadisi ne shi ma gangare mana, ya inganta ƙwarai da gaske. Haddasana Abu Bakar bin Abi Shaybata, haddasana Shababatu, haddasana Ibn Abi Zaib an al-Maqburi an Sa'id bin Yasar an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, an annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, annabi ya ce ma tawaddana rajulun muslimul masajida, ba wani mutum musulmi da zai lazamci wani guri a masallaci ya kama gamojin ya rashe ya zamansa lissalati dan sallah, ya zauna yana jiran wata sallar ta zo, wa zikiri, ya zauna dan zikiri. Karatun alkurani ya fi kowane zikiri. A'a, tasbihi, na fata an gane, tasbihai, istighfari, salatin ga annabi, duk zikiri ne wanda kowane zikiri fa karatun alkurani. Ya zauna yana sauraron sallah, ya zauna me ya zauna yi? Karatun qur'ani, zikiri. To duk mutumin da ya nemi wani guri a masallaci ya zauna, ba dalilin zamansa illa sallah, sauraron sallah, wata sallah ta zo yake, ko kuma a zikiri yake yi, illa tabbashi bashallahu lahu, sai Allah ya yi fara'a da shi, sai Allah ya yi farin ciki da shi, sai Allah ya yi murna da shi. Tabbasha basha, sakin fuska, sai Allah ya saki fuska, sai ya ma murmushi. Ba ce ko Allah ya ma murmushi ya ga kasan ko ɗan adam ne ya zama da wani babban mutum, an gane, Abba gida gidan nan kawai ma yana ganin kai saka ma fuska, ai murna za ka rinka ka zama shiga, ko ba haka ba ne? Wallahi murna kai ka ga dariya yake mu ya karɓe ka hannu huru, akwai wani abu da kai mar da ya farin ciki da kai, akwai wani tuballanta na Ubangijinka ta basha basha ya yi murmushi ya yi ma fara'a kama ya tabbasha basha a wani ghaibi. Malam, ga misali nan da zaka magana karatun, kamar yadda ahalin bako ko ahalin wani dan uwansu da baya nan, kamar yadda suke murmushi suke murna bi ga'ibihim, da baƙonsu da ya dawo. An gane? Idza qadima alaihim, yayin da ya dawo. Wani matafiyi ne dan uwansa ya tafi, ya wata ɗaya, wata biyu, sati ɗaya, wata shekara ma wata kila baya nan, ran da ya dawo, dan Allah ya kaga dangi yadda ake farin ciki, ai turungu masa, ko ba haka ba ne ko? Ai ta murna, san da zuwa, san da zuwa. Misali haka ma dan ka gane murmushin Allah ya bambanta da kowane irin murmushi, amma wajibi ne ka tabbatar da wannan siffar, Allah yana murmushi, Allah yana fara'a. An gane? Amma ya kaifiyar farin cikin Allah yake da fara'ar Allah yake ba mu sani ba.
An gane? Eh, amma ba ta kama da farin ciki da fara a kowane abin mahaluki ba. Amma wajibi ne ka tabbatar da shi, ka tabbatar da Allah wannan siffar cewa Allah yana fara. An gane? Yana murmushi, eh, yana fara. To ka ji faddan Allah falala mutumin da ya lizamci waje a masallaci kawai. An gane? Idan mai dan ya saurari sallah ko dan zikiri, Allah zai rinka fara, zai rinka murna da shi, kamar yadda wanda ya ainihin daɗe daga cikin mutane bai dawo ba, yayin da ya dawo danginsa za su yi ta murna suna farin ciki. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne. An gane? Imam Ahmad ma ya fitar da shi. حدثنا عمرو بن سعيد الدارمي، حدثنا النضر بن شميل، حدثنا حماد عن ثابت. Ana gane karatun da kyau. Ana Abi Ayyuba, daga Abi Ayyuba, ana Abdullahi bin Amr, daga Abdullahi dan Amru, kala ya ce sallaina ma Rasulillah, mun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam al-maghriba, sallan magriba muke. Faraja man raja, wanda ya koma gida ya koma, wa aqaba man aqaba, wanda ya zauna ya zauna. Aqaba zama kenan, wanda ya tafi gida ya tafi gida, wanda ya zauna ya zauna. Faja Rasulullahi, sai ga Annabi ya dawo daga gida musri'an, da gaggawa, kada hafazahu nafsu, kai lumfashin sa ma yana dagawa. Idan mutum yayi gaggawa a tafiya, malam, ba za ga ka zo kana me, kana haki na lumfashi ko na me sauri da kai. Dan mutumin da ya sauri al'adar dan adam ne, za ga ya zo da sauri sai ga lumfashinsa yana ɗagawa. To shi ma haka Annabi ya zo da gaggawa, lumfashinsa yana ɗagawa. Kada hasara an rukubataihi, ya kwaye ainihin guyoyinsa, izarinsa ya ɗaga haka, wato don tawowa da saurin. Hasara ya kwaye ƙaurinsa, ya kwaye an rukubataihi, kana ganin gwiwarsa saboda sauri da ya kwaye ya taho, yana sauri ya zo. Yana zuwa faƙala, sai ya ce abshiru, ya kullu ko zauna cikin masallacin nan, ku yi bishara, ku yi bishara, haza rabbukum, ga ubangijinku. Su ne ainihin ga ubangijinku. Kada fataha baban, ga ubangijinku ya buɗe wata ƙofa, min abawabi sama'i, daga ƙofofin samai, yubahi bikumul mala'ikata, yana wa almala'iku alfahari da ku. Allah ya alfahari ce da mala'iku, ga alfaharin da yake mala'iku. Ya kula yana cewa unzuru ila ibadi, alfahari kenan. Allah yana alfahari da ku a wajen mala'ikunsa, yana cewa da mala'ikunsa unzuru ila ibadi, ku kalli bayina, ku kalli bayina, kada qadaw faridatan, sun gama sallar farilla, wa hum yantaziruna ukhra. Dan Allah farilla, ku ji farilla, suna sauraron wata farilla, sun gama magariba suna sauraron isha'i. Inda suka tafi kaga musamman wannan farilla ba. Daga shiga gida sai Annabi Allah ya so kamar da wahayi, aje a bawa wanda suka zauna a masallacin nan ya musu bishara. Abshiru, abshiru, ku yi bishara, haza rabbukum, ga ubangijinku. Ya ubangijin ba kusa da mu yake, duk da yana nesa, in kana bauta masa yana kusa da kai, yana saman al'arshi. Amma ba ku wannan ishara ce tana kusa da ku ba, kusa da ku da rahamarsa, a gane, kusa da ku da dafawarsa, kusa da ku da murna da farin ciki da yake da ku. Sai yasa ya ishara da haza rabbukum, kamar gashi a gaban ka turus. Dan Allah yana ganewa, yana nuna me? Yana nuna kusanci da kai na tausayi, na rahama, na jin kai, na murna. Sai yasa dan su bayyana karatun ya ce haza rabbukum, ga ubangijin ku, kada fata baba, ya buɗe wata ƙofa, min abwaabis sama'i, daga kofofin sama, yubahi bikumul mala'ikata, yana wa mala'iku alfahari da ku. Yana cewa, ya kula yana unzuru ila ibadi, ku kalli bayina, kada qadaw faridatan, sun gama farilla, wa hum yantaziruna ukhra, suna sauraron wata. Yi ne zan ce ko a sati ka daure ka riƙa wannan, kai ma Allah ya riga alfahari da kai nan gaba, ko a sati so ɗaya. Alantana da hali kullum itowarka, me za ka yi a gidan? Me za ka yi towarka masallaci? Ai sallan magariba da kai a jami'i, yi zaman ka, ina za ka yi zaman ka? Yi zaman ka zai yi sha'i. Wannan za ka iya samu in baka samu azhar ba dan kana kasuwa. Daga azhar ka zauna a masallaci, Allah sa kana kasuwar ka, ko ba haka ba ne? Amma dai daga magariba zuwa isha'i za ka iya samu wannan falala. Ko a sati so ɗaya ka ringa yi dan ka samu wannan falala, ko kuma ko da inda hali kullum ne, kullum kana masallaci.
Wannan hadisi shi ma ya inganta gangariya ne jama'a. حدثنا أبو كريب حدثنا رشدين بن سعد عن عمرو بن الحارث الدراجي عن أبي الهيثم عن أبي سعيد عن رسول الله، daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce idza ra'aytumur rajula, idan kuka ga mutum ya atadul masajida, ya lazamci masallaci, ai ya saba da zama masallaci, ya atadu na sabo ne, har za ka ce ah wane neman ka kake a tafi masallaci, ai yanzu ba za ka samu wani ba malam yana masallaci tafi. Irin wannan mutumin da kaga ya lazamci masallaci, fa sha dole hu bil imani, bai shaida ku ce yana da imani, ku shaida yana da imani, ba munafiki ba ne wallahi. Wanda kuka ga ya saba lazamtar masallaci, duk sallah a jami'i yake yi, mun ana neman sama ce yanzu a za ba ka samu a gida ba wannan, ai yana masallaci malam sai bayan isha'i, an gane, ai sai bayan isha'i za ka gan shi. To irin wannan mutanen annabi ya ce duk wanda ko gan shi ya saba da masallaci, ya lazamci zama masallaci, kula da masallaci, fa fashhadu bil imani, ku shaida da yana da imani. Qala Allah ta'ala, ga abin da Ubangiji ya faɗa. Wannan ayar ita ta ƙara tabbatar da hadisin nan, domin hadisin da'ifin sanadi ne, sanadinsa yana da rauni saboda su darraju, amma sahihul matani ne, saboda ita kanta wannan ayar ta yi sai zama ingantacce, domin tana shaida da abin da yake ciki iri ɗaya ne. Inna ma ya amuru masajidallahi, sai Allah ya ce man amana billahi. Wannan aya ai ta yi daidai da wannan magana ta annabi, an gane. To so daga ko da isnadin da'ifi ne, sai ka ce matanin gangariya ne. Wannan ayar ma ai ta fi kenan ma ta wadatar. Allah cewa inna ma, jama'a kun san ma ne inna ma, duk inda inna ma ta zo tana yi cycle ne, wato tana ba da siffa ne, lazamtaccen siffa, tabbataccen siffa, keɓantaccen siffa ga wanda aka siffata da wannan siffar. Kamar ka ce innamal qalansa li, to duk duniya ba mai hula nan banda ni, shine da ce innama. Amma da zan ce haza yi qalansa wata li, me wata wani ce na ɗauko. Amma da na ce innama, to kayi hasaru lallai ta wace duk balarabe ya gane, saboda ku iya larabcin ba ne, yasa kai ba za ka gane ba. A gane yasa ake so a iya larabci in ana karatun alƙur'ani, in kai ka rinka jin gardinsa, ka rinka jin ma'anoninsa, saboda ka ji nan an yi amfani da innama, kai ka san innama ɗin nan wata siffa ce keɓantacciya ga wannan wanda aka siffata ɗin. Ai ma'ana babu wani wanda yake raya masallaci man amana billahi sai wanda ya yi imani da Allah. Duk wanda siffa ce cikakkiya ta raya masallaci da jam'i da zikiri, babu mai yin wannan sai mumini. Duk wanda ba mumini ba zai iya ba. Shi yasa Allah ya ce inna ma ya'muru, raya masallaci siffa ce da aka keɓance ta gawa man amana billahi. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi, wanda yayi imani da Allah su kadai ne, shi kadai ne yake raya masallaci. Kaga ya daidai da wannan da annabi ya ce fashhadu lahu bil imani. An gane, ku shaida man da yana da imani. Duk wanda ka gane zamci masallaci kai tsaye wallahi ka yadda da shi mutumin kirki ne, malam bawan Allah ne, mumini ne. Amma ga baya zuwa masallaci a amna munafiki ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To nan ne ƙarshen kitabu mai kitabun masajidi. Yanzu za mu shiga kitabu littafi na biyar. Wannan shine littafi na huɗu da muka gama, kitabul masajidi, ya tattaro mana bayanai dai akan masallaci. Duk za ku ga hadisan da suke da alaƙa dai akan masallaci. Dan daga shi yanzu na ƙarshe ma ana nuna ma cewa duk wanda kaga ya lazamci masallaci, lazamta masallaci ko me zai kai ka masallaci? In ma dai sallah ko in ma zikiri, ambatan Allah. An gane, sallan nan a jami'i, an gama sallan nan ina zaka? Yi zaman ka masallaci, kai ta karatun alqur'ani, kai ta zikiri har wata sallar ta. An gama sallar malam, ina zaka? Ba inda zaka. Yi zaman ka masallaci malam, kai ta zikiri, kai ta karatun alqur'ani. Kai ina nusatar da mu ko so ɗaya a sati ka daure ka rinka wannan dan ka samu wannan falalar. Shine an yi magariba ka tafi masallaci a yi magariba da kai, ana gama magariba yi zaman ka sai yi shayi. Wannan kaɗai ya isa. Mun faɗi falala ta farko, Allah zai ma rugurguzo na zunubi. Na biyu, an gane wannan zaman da kai kana sauraron wata sallar ta zo ta isha'i misali, to fa za a yi ta rubuta ma ladan sallah. Sallah ba kake ta yi, ladan sallah awa ɗaya akai, a rabin awa akai, ladan sallah ba Allah zai ta baka. Falala ta uku, mala'iku Allah zai wakilta su ta nema ma gafara, suna Allahumma gafir lahu. Ko kuma mala'iku addu'a su karɓaɓɓiya ce, Allah gafarta masa.
Allah ya yi masa rahama, Allah karɓi tubansa. Falala ta huɗu yanzu muka yi ta, Allah ma zai rinka murna da kai, zai rinka farin ciki da kai, rinka murmushi. Yanzu muka faɗa tabbashe bashe Allah huɗu, Allah zai rinka Allah ko a ce yana karɓar ka, yana ma murmushi. A wannan ba sai an faɗa ba, a wannan ba sai an faɗa ba. To a faɗa a ce Allah yana murmushin, ba sai ka faɗi wato ainihin lazimuhu ba. Ma ma'ana lazimul murmushi? Akwai wanda ya gane karatun? Me ma'anar lazimin murmushi?
Yarda.
Eh?
Yarda da farin ciki a ƙauna.
Yadda za ta shiga, ƙauna za ta shiga, kyautatawa za ta shiga. Shine lazimin murmushi. Abinda ake nufi, duk mutumin da kaga yana ma murmushi, akwai alamar yana saboda ka ko akwai alamar kai kanka ya karin kasa rai in mutum ne da ka sani mai alheri da shauransu, amma ka ga tukunu ba kawai ya tukunu da ya ganka, za ka sa ran wani abu a wajensa in ban da tunanin zai mangare ka, ko ba ka ba ne, ko za ka karɓi duka ko zagi ko cin mutunci. To shi kenan. To kalmar da aka ce Allah yana murmushi, a fasara yana murmushin, kar ka ce Allah zai ma alheri, to wannan lazimi ne. Karka ce Allah zai yarda da shi, shine sai kai tawilin wai murmushi kenan. To a'a, ka ɗauke siffar cocakan sai ka faɗi laziminta. Ma ma'ana laziminta, me yake bayuwa idan mutum yana murmushi da wani? Sai ka ce ya yarda da shi, kamar yadda wannan ya faɗa. Me yake bayuwa in kaga mutum yana ma murmushi? Alamar wani taƙila ina ƙaunar ka ko yana son ka ko ba haka ba ne? Alamar ka ga yana ma murmushi, wataƙila alheri zai ma. Dan lazimi me zai biyo bayan wannan murmushin? Alheri zai ma. To wannan lazimin kada a cire siffar a bawa Allah lazimin, tare kuma da Allah daman yana da lazimin, domin shi Allah mai tausayi ne, shi Allah mai kyauta ne, shi Allah mai yarda da bawa ne in ya aikata abin da yake so, ko ba haka ba ne? Malam, duk wannan falalar ka zauna ne kawai bayan an gama sallah kana sauraron wata sallar, Allah zai ci murmushi gare ka. Idan ba ka ce Allah yana murmushi gare ka, ai kai ka sani, an gane ka samu shiga wajen. To jama'a, Allah ya datar da mu. Shine nake zabarar da mu da cewa ko a sati, in a kullum ba kai ba, a sati lalubo ta rana ɗaya ka ce yau zan tafi masallaci in sallan magariba in saurara sai isha'i, dan ka samu wannan falala. Allah ya datar da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu shiga littafi na biyar, kitabu iqamati salati, littafin tsayi da sallah, wasu sunnati biya, da kuma sunnar yadda ake sallah. Yanzu wannan babi in kuka lura, ai littafi ne na ya tattaro mana, sai da ya fara bayani akan kitabun tahara. Nan ce da hara alwala kenan. Daga alwala sai ina? Sai ka ce sai masallaci. Yasa ya ba da an yi alwala ina za ta masallaci? Daga alwala an je masallaci me za a yi? Sai sallah. Sai yasa wannan babin yake biye da shi. Yanzu babin nan zai kawo ma irin abu yadda annabi ke sallah, shine yadda ake yin sallah, da yadda annabi ya koyar a yi sallah, da yadda sunnan annabi take a sallah. Shine ma'ana wasu sunnati fiha. Babi na farko, babu iftitahi salati, babu buɗe sallah, yaya annabi yake buɗe sallarsa, ko ka ce babu adiyatul istiftahi, babu an gane in za a fara sallah ana farawa ne da addu'o'in buɗe ta. Akwai addu'o'in buɗe ta kamar yadda za mu ji a nan, an gane akalla sun kai guda 12 addu'o'in buɗe sallah wanda suka tabbata suka inganta. Allah ji kan Albani ya kawo mana su a littafinsa. Sai sa a nan akwai za ka gani kuma irin nan ɗin littattafan ya bi daban-daban, akalla littattafai wajen 100 da wani abu kafin ya littafin saboda salatin nabi. Su ya ringa bi yana ga duk abin da ya tabbata ya inganta sai ya ware shi kafin ya zo ya haɗa, a haka ake yi. To sai da ya kawo mana, ina jin addu'o'in ainihin wato buɗe sallah akalla wajen guda 10 nan akalla za su yi 10. Yana da kyau ka ƙara samun littafin dan ka haddace ka kiyaye. In kuma daga nan ma ka ɗau ƙwaya ɗaya ta ishe ka, in ka ce ni ɗayan nan ta ishe yayi, ka tabbatar da sunan annabi. Sai ka ce a'a, bari haddace sun rinka yi, ina da kyau saboda annabi ma da yawa ya koyar. Su ake cewa ihtilafut tanawwu'i, ba ihtilafut tadadu ba. Ihtilafut tanawwu'i wato duk nau'in da ka ɗauka kai yayi. Sai kuma ka ce bari in ga nau'antawa, haka aka fi so, saboda annabi shi ma nau'antawa yake yi, ya kuma koyar da yawa. Dan ka ga dama a wannan sallar kai wannan, in an jima a wannan sallar kai wannan, in an jima a wannan sallar kai wannan. Nau'antawa shi zai sa ka haddace. Kai ma kana nau'antawa da ga ka haddace. In kuma ka ɗau ɗaya ka ce ni har in mutu da ƙwaya ɗayan nan zan rinƙa yi, yayi sallar ka garo, ka ɗabi'anta ɗabi'ar annabi, ka sunnanta abin da annabi yake yi.
حدثنا علي بن محمد الطنافسي، حدثنا أبو أسامة، حدثني عبد الحميد بن جعفر، حدثنا محمد بن عمرو بن عطاء قال سمعت أبا حميد الساعدية، شيني صحابه ناجي أبا حميد الساعدي صحابن النبي ne, ya kule yana cewa kana rasulullah, annabi ya kasance idza qama ila salati, idan ya miƙe sallah, istaqbala alqiblata, kaga rukuni ne kallon alqibla jama'a, rukuni ne. Wa rafa yadayhi, yana kuma daga hannayensa, wa qala, sai ya ce Allahu akbar. Kaji da abin da ya fara malam ba ya ce malamin sun fa sallah annabi zai ma ba. Jama'a, annabi yana fuskantar alqibla. Kalli kaddara nan ce alqibla. Abin da yasa na tashi ɗin nan saboda nuna mana yadda yake tsayuwa, kamar yadda kafa ta take. In kuka yi nazari, ni gwame ne, sai dai ba mai yawa ba ne gwamanta, wataƙila yasa ba za ka gane ba. Amma duk da gwamanta ta, dan Allah ka kalli kafa ta inda na dan saita ta. To wai dan kanka ka zo akwai masu sallah idan sun yi haka, sahu ba zai taɓa cika ba wallahi, har abada wallahi, idan ka zo kai haka. Shi kuma tsayi da sahu, jama'a, jama'a mu rinka kiyayewa, wajibi ne a sallah, tunda har annabi ya faɗi narko ya ce ko ku tsaye da sahu, an gane ko Ubangiji in kun sassaɓa ya sassaɓa zakatu. Sai sa yanzu ga wannan yana gaba da wannan, wannan yana gaba da wannan, ba ka ƙaunar ɗan uwanka musulmi. To haka ake yi, ka kalla na daidaita kafata, kuma kar ka buɗa, kalli buɗa wanda ne. Idan kalla kalli kafata za ka ga ta yi daidai da kafaɗata, amma kaddara bari in yi haka, dan Allah kafata ta ba da kafaɗa ga wani abu ba. To shi ma tsoho ba zai taɓa cika ba. Ka rinka kalla, mutum ne zai sallah kawai na zuwa yi wani haka, Allahu akbar, sahu zai taɓa cika ba. Mummunan zunubi ne, na rantse muku da girman Allah jama'a. Wannan in ya zo shi ma haka zai, kuma ko ya yi hakan yanzu kaddara na yi haka, shi ne buɗe kafarsa har abada bayan da za ya kafaɗa ta tare da kafaɗarsa saboda ya yi haka. Ku rinka kalla, haka ake yi, ba a buɗe kafa, an gane, sama da kafaɗa. Yanzu da wani ɗan uwana zai zo ya yi inda ni ɗin nan ya ɗora mana da za ga mun da wani ɗan uwana zai zo ya yi irin yadda ne zai manno, da wani ɗan uwa zai zo shi ne sai ga sahun ya miƙe ɗoɗar. Amma yanzu ka lura, yanzu ma za mu tada sallah nan sai ka ga duk gaba ɗaya babu daidai, saboda an saba abin da annabi ya ce cewa in ku haɗa kafaɗa, ku haɗa dunduniya da dunduniya, ku haɗa kafaɗa, ku haɗa dunduniya da dunduniya, to ba za ta taɓa haɗuwa ban kai haka. Na sha gaya muku wurin ka lura sai ka kiyaye, babu kyau. Haka ake yi. Gashi ƙafafuwan nan nawa ga su su kalla da kibla. Ni ma yanzu nan ina musu misali ne yasa ban kalla nan ba, kaddara nan ce alƙibla, kallon alƙibla rukuni ne a sallah. To sai ka ce Allahu akbar, wannan ya tabbata. In ka ga dama ka yi muƙarana, yayin da zaka ce Allahu akbar din, ka yi su tare da daga hannu, ka ce gashi misali Allahu akbar, an ka lura tare ne. In ka ga dama ka yi haka din tukun, gashi sai na daga, sai ka ce Allahu akbar. In ka ga dama sai ka ce Allahu akbar, sai ka daga hannu. Nau'i nawa? Hai, a uku ce, ya tabbata hadisan sun tabbata hadisan nan malam, an gane. Allahu akbar, in ka lura tare ne, ku kalla kunne na yayi daidai da hannuna, yayi daidai da kunne na, ba haka ake ba. Akwai masu haka na gani, sai sun ɗora wannan ɗan yatsan akan nan nan, an gane ko? Wannan babu shi, cewa aka yi santar kunne ko santar kafada, kuma ɗaga hannun daidai kunne ko daidai kafada, daidai kafada ga shaka shi maka da kai haka. Akwai masu haka sai wani haka, wallahi sun rawaito, Allah sabon nan ya sun rawaito, sai annabi yana haka. Kai komai da annabi Allah ya sun rawaito shi. To in ba a ce ba ƙarfi kawai daidai kafada gashi Allahu akbar, ko daidai kunne in ka daga kenan Allahu akbar. Wannan haya shi ma ya inganta. A kalli ɗan yatsuna jama'a, su ma miƙar da su ne, kar ka yi haka, ba za ka bola ba, za ka Allah za ka bola. A lura haka ake yi, su ma manne su ake ɗan yatsun, an gane, a miƙar da su haka, mamdudatul asabi, haka suka rawaito, yana ainihin manne ɗan yatsun kuma a miƙe haka, Allahu akbar, Allahu akbar, sai in ɗaga hannu, ko kuma an gane sai na ɗaga hannun gashi Allahu akbar, kaga hai a uku. Jama'a, ɗaga hannu a sallah lada 10 za a baka. Idan baka kai kanka asara. Wurare biyar ne ake ɗaga hannu na ko shida a sallah. Idan za ka tafi yanzu, ba na yi na farko a kabbar harama ba, Allahu akbar. In zaka tafi ruku'u, ka daga hannu daidai kunnen ko daidai kaza, Allahu akbar. In ka dago daga ruku'u, Allah, ka daga hannu nawa? Uku. In zaka tafi sujjada, ka daga hannu, sai dai ba kullun annabi yake ba, amma waɗannan ko da yaushe yake. In zaka tafi sujjada, ka ce Allahu akbar, amma ba kullun yake ba. In ka dago daga sujjada, Allahu akbar, nawa? In ka gama raka'a biyu, zaka tafi raka'a ta uku kenan ko, shi ma annabi yana daga hannu waje nawa? Duk inda kuma ka daga hannu nan za baka lada 10. Idan baka yi ba, ya asara. Dan Allah wa ya asara da wanda aka gama sallah yana daga hannu. Imam Ahmad ya rawaito hadisi, ya ce annabi ya ce lada 10 duk daga hannunka. Wanda duk yake daga hannu aka gama sallah tsaf, malam, lada 10 nan bai da shi a sallolin nan. Wanda bai ba, dan daga hannun sunna ne, ba wajibi ba ne, amma kallon alƙibla rukuni ne. Dan Allah ana ganewa, kabbara harama rukuni ce, domin ita ake shiga sallah. Niyya ka ja ambaci niyya a nan a zuci take, sai sa ba ambace ta ba. Annabi ya kasance in ka kulla niyyar sallarka, ka kana kallon alƙibla, kallon alƙibla rukuni, ka ce Allahu akbar, sai me kuma? An gama ma da wannan hadisi. Wa rafa'a yadayhi, ya daga hannayensa, wa qala Allahu akbar. Shikenan. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا زيد بن الحباب، حدثني جعفر بن سليمان الضبعي، حدثني علي بن علي الرفاعي، عن أبي المتوكل، عن أبي سعيد الخدري، دقى أبي سعيد الخدري قال يتي كان رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يا كسنتي يستفتح صلاته، yana buɗe sallarsa, ya ƙulu, shi sa ke ce mata adiyatul istiftahi ko du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Sunna ne, amma wasu malaman sun ce wajiba ce, saboda hadisin musi'u salati, sai da annabi ya ce lalle ya rinka du'a'ul istiftahi. Sai annabi ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Malam, babu wanda ya wannan gajarta a duk du'a'ul istiftahi din. Gashi misali, kayi haka, Allahu akbar, to sai ka ɗora hannunka na dama akan na hagu. Shi ma wannan sunna ne, kabadu kenan. Ko kai wada'u ni yanzu nan wada'u ne, ku kalla akan ƙirji nan, shine ƙirji, wannan nono kar ka ɗora a nan ko a ciki. Ƙirji ya tabbata a larabci, ma'anar ƙirji shine nonuwan nan naka shine ƙirji, akan ƙirji, ba a nan ba, ba a nan ba, ba a nan ba, da akwai masu an gane ba kuma a nan ba. Da Allah ana ganewa, ala sadari, akan ƙirji gashi ya tabbata za ka iya wada'u. Yanzu nan wada'u ne, na ɗora hannuna a nan, tafin hannu da tsintsiyar hannu da kasangalar hannu, ba haka ake ba. A'a, alal kafu wa rusuli wasa'id, haka aka ce haka yake yi. Yanzu na ɗora hannuna na dama akan tafin hannuna da tsintsiyar hannuna da kasangalalan hannuna, haka shine wada'u. A hayanan wani jibon annabi yana yin qabadu, ya halatta yake haka, ba kullum yake yi ba. Yanzu rakan nan shi ake cewa qabadu. Saboda haka kala biyu ne nan ba, duk wanda kai yayi, sai dai wanne annabi ya fi yawan yi wada'u haka. Amma a hayanan kai ma kenan wataran kawai sai muka kai haka yayi, shi ake cewa qabadu. Dan Allah ana ganewa, to an kai haka to shine da abin da annabi yake budewa, ba yayi kabbar harama ba, sai ya ce subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Duk sallah sai ya ga wani ta yi, kuma kala kala yake yi. Dan ga wannan mun ji ya tabbata yana yin ta, akwai wata da za a rawaito ma yana yi, ba na ce ma ka haddace su ba, in kai wannan, in an jima a wannan sallar kai wannan. Da Allah ana ganewa. Ito bayan ya gama wannan duk ba ɓoye yake, ko da sallar ta bayyana ce, sai kuma ya ce Bismillahir Rahman, sai ya ce a'udhu billahi samil alimi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Da a ɓoye yake yi, sai ya fara da Fatiha idan sallar ta bayyana ce a bayyane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a ana ganewa? Wannan shine du'a istiftahi din. Wasu malaman mafi yawa sun tafi akan wajiba ce. An gane da kyau, wasu ce sunna ce. Imamu Malik shi ya ce du'a istiftahi sunna ce. Yasa za ga Maliki wasu ba santa ba, wasu ba sa yi. Amma wanda suka ce wajiba ce gaskiya sun furin jayi, saboda umarnin da annabi yayi da kuma lazamtar da aka yayi. Ai kuna ganewa, annabi bai taɓa sallah bai du'a istiftahi ba. Sannan gashi ya umarce mu da mu rinƙa yi a waɗansu hadisan. Ana ganewa?
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, barka jama'a natta. Ina tsarkake Ubangiji daga dukkan tawaya. Wa bihamdika, ina hadawa da yabo ga Ubangiji. Wa tabaraka sumuka, sunanka Allah albarkarsa ta yawaita. An gane, albarkar sunanka ya yawaita. Duk abinda aka ambaci sunan Allah akan abin sai yayi albarka. Shine wa tabaraka sumuka. Wa ta'ala jadduka, ɗaukakaka da girman kamala. An gane, ya ɗaukaka, ɗaukakarka da girmanka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai ƙarshe, ya kai ƙarshe. Wala ilaha gairuka, babu abin bauta da cancanta sai kai. Kaji malam, duka ba ɗansa kirari ne. Sai wasu malaman suka ce, da aka tayi tattaunawa, Imam Ahmad sai ya ce wannan du'a istiftahi duk ta fi duk wata du'a istiftahi. Aka ce, Imam Ahmad, saboda me? Ya ce saboda ita kaɗai ce kirari ga Allah. Za ka ji shauran addu'a ce kake wa kanka, wannan ita kaɗai ce kirari ga Allah. Na ɗaya kenan. Ya ce na biyu, ita kaɗai ce za ka yi ta nan da nan ka gama, ba yawa, ba za ka damu wanda in a takadiri kai liman ne, ba za ka dame su zaga ka daɗe a sallarka ba da saboda ka ɗau da wani sun ta yi doguwa. Ya ce nan da nan za a gama ta. Don haka Imam Ahmad ita ya zaba, ita yake yi shi. Haka Imam Shafi ita ya zaba, ita yake yi, saboda sun ce su kirari ne ga Allah. Kuma da mun fiyayyen addu'a wacce ta kasance kirari ga Allah, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, bi kirari ce. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة، daga أبي هريرة قال يتي قال رسول كان رسول الله، النبي ya kasance idza kabbara, idan ya ce Allahu akbar, shine kabbara harama, sakata, yana yin shiru, baina takabiri wal qira'a, tsakanin kabbara din da ya fara karatun Fatiha, shine ma'ana yana yin shiru. Sallar fa koda ta bayyana ce, ai anan aka gano, anan aka gano ya ce Allahu akbar, kullum zaka ji ya shiru. Kala mai ruwaya ya ce, faƙultu, sai na ce ni Abu Huraira, bi abi anta wa ummi, na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka, a ra'aita sukutaka baina takbir wal qira'a fa akhbirni ma taqulu. Ya annabin Allah, naga kana yin shiru tsakanin kabbara harama da buɗe karatunka na Fatiha. Ya annabin Allah, ba na labari me kake cewa ne? Ka gani, sun ga bakin zai na motsi, amma sun ji yayin shiru, bai buɗe ba, bai bayyanar ba. Kala, sai annabi ya ce aqulu. To ga wanda ta yi ce ta fi kuma kowace inganci in kana buƙatar inganci kuma, don wannan Buhari da Musulmi sun haɗu wajen rawaito ta. Sai annabi ya ce ina cewa ne Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Ka gani ko? Kaga addu'a ce muhimmiya. Kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kas-thawb al-abyad min ad-danasi. A wata ruwaya, kama yunqa as-thawb al-abyad min ad-danasi. Allahumma gasilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal barad. Dan Allah jama'a ku ji istighfari da annabi yake koya mana. Shi batun Allah ya yabe mar, amma yayi mu yake koyawa, amma ba kullun sai yayi. Me kake cewa? Ga abin da nake faɗe: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, Allah ka nisantar tsakanina da tsakanin zunubaina. Allah ka nisantar da ni daga tsakanina da tsakanin zunubaina, ka nisanta shi. Ai me ma'anar nisatawa? A yafe ma kenan, a gafarta ma. Kama ba an ta bainal mashariqi wal magharibi, kaji malam, kamar yadda ka nisanta tsakanin gabar da yamma, ya zamo tsakanina da zunubi, dan in zunubi yana liƙe da kai zaka shiga wuta kenan, ba yafe ma ba, ya zama yayi nisa. Kalmar nisa a yafe ma, sai aka yi ta'abiri, wani irin ta'abiri, kamar yadda ka nisanta tsakanin gabar da yamma. Malamai sun ce daga gabas zuwa yamma tafiya shekara 500 ne. In kana son ka ga katangar bangon gabas, tafiya shekara 500, ba tun ka mutu ba. Malam, da nisa ko ba nisa? Yanzu ko katangar Kano kawai aka ce daga yamman Kano zuwa gabashin Kano, malam, da faɗi da faɗi ba. To me hikima? Kinaya ce ta cewa Allah ya raba ka da zanubin gaba ɗaya. Allahumma naqqini, Allah ka wanke ni, ka tsarkake ni, min hadayaya, daga kurakurena, daga zunubaina, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danasi, kamar.
Yadda ake wanke tufafi fari kal mina da nasan daga dauda, sai an sa makilin ko sannan a sa ma haiko a jika shi kaga kal. Haka nake so Allah ka wanke ni daga zunubaina. Jama'a, dan Allah ku ci. Allahumma gasilni, Allah ka wanke ni, min khadayaya, daga zunubaina, bil ma'in, da ruwa, wa saljin, da dusar raba, da dusar kankara ake cewa saljin, dusar kankara da take sauka irin a garuruwan nan, za mu ga ta sauka ta rube garu, wala baradi, da kuma kankara din. Duk me ake nunawa jama'a? Malamai ana nuna mana zunubi zafi ne da shi, shi yasa ake wanke shi da wutar jahannama. Shi yasa anan sai annabi ya ce a wanke min shi da ruwa. Ka ji ya ce a wanke da wuta? In aka ce za a wanke ma da wuta, ka shiga wuta kenan. Zunubi jama'a al'adarsa zafi ne da shi, sai yasa Allah ya ce duk wanda ya zai kona shi da wuta. To nan sai ake roƙon Ubangiji, wanke min zunubi na dame dame da ainihin wato ruwa, sannan da dusa kankara, sannan da kankara din albari da nan kankara ake nufi. Da Allah wannan addu'ar ku kalli muhimmancin ta, istighfari ne. To du'a wal istifta ya ce annabi yana yi. Imam Al-Bukhari da Imam Muslim suna da wajen rawaito wannan hadisi, muttafaqun alayhi ne. Yasa na ce muku a inganci an ce ba wanda ya fita. Ita ce ta farko ma Albani ta fara kawowa kafin ya kawo kowace a cikin du'a'ul kita a cikin littafin sa saboda salatin nabi da ya zo kan ada ita ya fara kawowa saboda ta fi kowace inganci. Ka haddace ta. In ka ga dama wannan sallar kai wannan, in ga dama kai waccan. Da Allah ana ganewa. حدثنا علي بن محمد وعبد الله بن عمران قال حدثنا أبو معاوية حدثنا حارثة بن أبي الرجال. كجامل لي bai inganta ba, isnadin ne bai inganta ba, amma ma'anar karatun ai ya inganta, domin yanzu mun yi taya a farko ko irin ta ce ai. Wanda haka isnadi ne bai inganta ba, amma matanin ya inganta, domin an Aisha ta an karɓo daga sayyida Aisha ko haka ne ko? Eh, can kuma ruwaya Abu Sa'id al-Khudri. A ruwaya Abu Sa'id al-Khudri kun ga ai mun karanta yanzu ingantacciya ce ko? Ita kuma ruwaya sayyida Aisha ita ma sai mu ce mataninta ya inganta, domin iri ɗaya ce da ruwaya Abu Sa'id al-Khudri. Me yasa sanadin ne bai inganta ba? Saboda Harisatu bin Abir Rijali duk gaba ɗaya malamai sun haɗa kan rarraunan mutum ne, da'ifi ne. Dan Allah kuna ganewa? Sai da Aisha ta ce annan nabiyya, annabi kana ya kasance idan ta salata, idan zai buɗe sallarsa, qala, ai haka Abu Sa'id al-Khudri ma ya ce idan zai buɗe sallarsa yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ba shi ne na farko ba da muka yi da Allah lafazin bayani da ya ba ne. To da yake ce kaga sai mu ce matanin ingantacce ne, sanadin ne saboda Harisatu bin Abin Rijali bai inganta ba, shi na Imamu Ibn Majah kenan. Amma kaga shi ma a ruwayar farko ai ya kawo mana sanadi ingantacce. Saboda haka jama'a, anan an fara koya mana yadda sallar annabi take. Ya fara mana da daman sallar annabi farkon abin da ake fara yi kallon alƙibla, kuma ai kabbara harama. Ana kabbara harama sai mai abin da ya tabbata ya inganta, sai du'a wal istiftahi. Ga ƙwaya biya nan ya kawo mana. Na ce muku kala 10 ne. Albani duk ya kawo su ingantattu sai yayi wata hikima da annabi yake mana ko addinin Allah yake mana. Irin wannan addu'o'in sai a koya mana gajeru, sai a koya mana matsakaita, sai a koya mana dogaye. To a littafin da akwai, wataƙila kana da nishaɗi ko kai kaɗai ne ko ƙiyamun laili ne, sai ka ɗau doguwar sai ka yi. Wataƙila a ɗan nishaɗinka kaɗan ne, sai ka yi gajeriyar matsakaiciyar. Wataƙila ka gaji likis, ba ka da nishaɗi, ko kuma a'a kai liman ne ma jan jama'a za ka yi sallah, kaga sai ka ɗau gajerun. To duk irin wannan haka ake koya mana. Duk addu'o'in da annabi zai koya mana sai kaga kala uku ne. Akwai dogaye, akwai tana nan a ciki kazanta wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana min, doguwa ce mana, duk cikin da wani istimta ya baka mata. An gane da kyau ko? Sai kuma me? Sai gajeru, kamar yanzu Allahumma ɗin nan ba in bai ne ba yana ɗaya gajeru ne, ko in ce matsakaita ne. Sai gajeru irin su subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. An kaga dan Allah ana ganewa. Eh, to kaga wannan madoguwa ce ai. Allahumma anta nuru samawati wal ardi. An gane? Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi, Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi. Kaga ita ma doguwa ce. To duk irin wannan nan ku duk haddace su. In kana da nishadi hususan kiyamul laili sai ka yi su, dan annabi ma ya fi irin wannan dogayen shi ma a kiyamul laili.
Amma duk abin da aka yi kiyamul laili ya halatta ya shi a nafila, a farilla ma ya halatta. Jama'a, za mu yi tsaya nan, na ga lokaci ya taho ko sai mu tashi babu isti'aza. Ba na ga muku ba, dani dani shi ma zai riƙa ko daga an gama du'a istiftahi sai isti'aza. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka fara da Fatiha. In Allah ya yarda, abin da za mu ta yi kenan, shi ma zai kawo mana daidai gwargwado hadisan da ya riska na siffar sallar Annabi. Wa alaikum salam. لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. الهجي على سنة الهيري.